Da alama Amurka tana shirin kai gagarumin farmaki kan Iran a daren yau, yayin da jaridar Jerusalem Post ta rawaito cewa wani babban rukunin jiragen ruwan farmaki masu ɗaukar jiragen sama na rundunar sojin ruwan Amurka sun shiga wata mashiga ta Malaka, wanda hakan yana nuna cewa waɗannan jirage suna kan hanyarsu ta zuwa yankin Gabas ta Tsakiya a daren yau kuma a lokaci guda, yayin da majiyoyi suka ce ƙasar mamaya ta kammala shirye-shiryenta domin yiwuwar farmakin Amurka kan Iran. Cikin shirin har da yiwuwar daidaito na ɓangaren daidaita ayyukan soji na haɗin gwiwa a tsakanin ɓangarori guda biyu. Wannan rahoto yana nuna cewa akwai yiwuwar gagarumin al'amari mafi girma a Gabas ta Tsakiya da zai faru a cikin awanni masu zuwa, yayin da aka shigar da jiragen ruwa na Amurka masu ɗaukan jiragen sama zuwa wannan yanki da kuma shirye-shiryen ƙasar mamaya na nuna cewa akwai haɗin gwiwa sosai tsakanin Amurkan da ƙasar mamaya. Idan har aka kai wannan gagarumin farmaki, lallai al'amura za su faru, yayin da tasirin sojin Iran yana da ikon mai da martani ga wannan farmaki da ake shirin kai musu a yanzu. Maganar diflomasiyya ta riga da ta wuce, diflomasiyya ba za ta iya sasanta wannan al'amari da ya riga da ya tunkaro gadan-gadan ba, kamar yadda rahotanni suke nunawa a yanzu. A gaskiyar magana, daidaito ko maganar diflomasiyya ba za ta yi amfani a wannan lokaci ba, yayin da ƙasar Iran ɗin take da wasu hatsabiban kayan farmaki masu dogon zango, wanda hakan zai tilastawa mutane ƙauracewa sararin samaniya ko soke zirga-zirga na jirage a wannan yanki, yayin da su kuma wato ƙasashen Larabawa ƙarƙashin wannan yanayi zai zama na cewa za su samu wato matuƙar wani ruɗani a daidai wannan yanayi, yayin da ba za a iya samun daidaito ko cimma zaman lafiya ba, kuma hakan zai yi wahala sosai a wannan lokaci, yayin da ake jiran sakamako wanda zai iya faruwa nan ba da jimawa ba, kuma kowa yana jiran matakin farko daga Amurka ko ƙasar mamaya akan Iran. Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura da suke faruwa a cikin wannan dare na 23 ga watan ɗayan shekara ta 2026? Dama ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto na zuwa daga Hausa Global News.